Ɗan kuɗi na Aisha. A ɗaura zare a zo a naɗe hannu aka
Sai yaro bai san halin ka ba.
To a ɗaure, a ɗaure, a ɗaure.
Mai ƙarfin ɗan Ali sai kayi hankuri ɗan Ali a guji tumbi.
Eh, ga gaisuwa mun da Alhaji Audu. Nan ga dai na ga area abin kama tasha ko ƙwace ta Malam Musa. Namijin in ya zo yana kula da mu, kula da kai, kula da godiya ga baba.
Auta auta ɓangaren arewa Jamus, hannu hagon mai kallo, sanye da gajeren wando baki, safa a kafarsa, sai shi Shagon Garkuwar Dutse, hannun dama mai kallo, ɓangaren kudu.
Ɗan Maliki gashi.
Ga da nan.
Ka san ni abin da yan kallo ka so shi ne ka so. Kun aika san ɗoro sun yi da takardun kuɗi.
A to.
Kuma haka sai ku zo ku kaddamar da nan da nan saboda gobe ku kira a zo.
Garin manan dai tsakanin ɗaya banza da shi da na Garkuwar Duci, garin manan dai ana tuwa. Yanan na Lahadi idan Allah ya kai mana rai, shokin na ɗan butsalle da shi da sabon bakude suna da yadda yan uwa da abokan arziki su.
Auta, auta. A nan Ogere, a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu.
Auta autan dan banza da shi da na Garkuwar Duci. Garin manan dai ana tuwa, targaɗe karya Allah ya kiyaye. Wani wurin yan dambe, Allah ka bai mai rabo sa'a. Kar kariya Allah ya kiyaye. Garin manan dai. Tawagar da kariya Allah ya kiyaye har ba da ya da ba ba. Garin manan dai. Yau ka ga dan banza da shi da na Garkuwar Duci, garin manan dai ana tuwa. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Auta autan dan banza da shi da na Garkuwar Duci. Garin manan dai ana babata. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. A ɗaya daga ba zuwa Allah ka ba mu da sa'a.
Kai, gogo.
Wani wadan yan dambe, idan ka gaji ka faɗi ka huta. In ka gaji ka faɗi ka huta. Ga dan nan dai. Har ga dai kariya Allah ya kiyaye. Wani wadan yan dambe, Allah ka ba mu da sa'a. Har ga dai kariya
Auta auta yana ci gaba da wahalar da shi Shagon Garkuwar Dutse a daidai wannan lokaci a nan gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere.
A ɗaya daga ba kallo.
Kai da bai.
Yalo mai zafi. Ko shi ne zo mana gaishe yalo. Golo. Banda shirin 'ya'yan golo a kuma. Har ga dai kariya Allah ya kiyaye.
A cikin zagaye.
Allah ka ba mu rabon sa'a. Auta autan dan banza da shi da na Garkuwar Duki, ga dan banza dai ana tuwa. Wani wadan yan dambe, Allah ka ba mu rabon sa'a.
Auta auta Hannu hagu mai kallo, gajeren wando baki, safa a kafa, Shagon Garkuwar Dutse ɓangaren kudu.
Kariya Allah ya kiyaye. Tsakanin auta ɓangaren Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Wani wadan yan dambe, a zauna gaba a biya yan kallo. A zauna gaba a biya yan kallo. Ana mutuwa wurin. Ana mutuwa wurin. Autan dan banza da shi da na Garkuwar Duki, targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu rabon sa'a. Ga nan ba dai ana cewa abin ba daɗi na ma da kaiwa. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. A zauna gaba a biya yan kallo. A yi amarya magana wanda ango. A yi amarya magana wanda ango. A nan wannan dai wannan dan ya holoya tsakanin auta autan dan banza da shi da shagon na Garkuwar Duki, ga nan wannan dai suna cewa abin ba daɗi na ba da kaiwa. Ɗan kaga duka faɗi ka huta. Ɗan kaga duka faɗi ka huta. Ɗan kaga duka faɗi ka huta. Ana mutuwa wurin. Ana mutuwa wurin. Ana mutuwa wurin. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Wani wa ɗan yan dambe. Allah ka ba mu da sa'a. Ga nan ba ne. Abin ba daɗi na ba da kaiwa. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye.
Bar mai aiki ne aiki ne ba shi kawai.
Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Wani wa ɗan yan dambe.
Dambe dama wannan damben dai an taɓa yin shi a nan gidan. To ka duba ka yi tsakaninka da Allah abin da ya dace. Ɗan Ali, don Allah, wannan damben ba yau aka saba yi. Da kun ji an busa, to ku tsaya. Idan mutum ya kai abu aka busa ko ya kisa ba kisa. Autan na Aisha, ka ji abin da na faɗa? To duk wanda ya faɗi ya dangana, yan kallo su yi dare, amma busa muka ya faɗuwa. Allah ya sa wani ya faɗi.
To mai ne ke
Ƙarfen na an taka turmi na farko. Ɗan Alin ɗan Shago, ɗan Alin Zaki, hannu hagun mai kallo sanye da gajeren wando baki a ɓangaren arewa Jamus, sai shi Autan na Aisha, Autan na Aisha sanye da gajeren wando baki da fari.
Yadda aka dafa da bismillah a kare da
Hannun daman mai kallo ɓangaren Gurmada a nan gidan damben Ciyaman ɗan Maliki Argungu. Wannan wasan an saba yin shi inda shi mai shi ɗan Ali Zaki ya kashi Autan na Aisha a nan gidan damben inda
Ga damben nan, ɗan Ali mai ƙarfi na arewa, ɗan Alin arewa shi da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan kowa mai ƙarfi ne, sai dai wanda Allah ba sa'a. Damba ne na mai ƙarfi da mai ƙarfi. Ku tattare tsaya gurin ka na bara. Kun ga 'yan damba yara na ake yi, ba maganan gudu, sai dai a tsaye tsakiya a mumus. Autan mumus kai mai yarin yana riƙe ta, ba a sakin yaro ƙarami cikin gidan wasa. Ga dambanan, ga dambanan, ga dambanan tsakanin Autan na Aisha da ɗan Alin arewa. Dambe ne da mai dambe, la ilaha illallah. Dambe ne da mai dambe, dambe ne da mai dambe.
Autan na Aisha ya kai tokara mai kyau inda ɗan Ali yake ƙoƙarin tasowa.
Ga damben nan, ga damben nan, ɗan Alin arewa shi da Autan na Aisha, ɗan Alin arewa shi da Autan na Aisha. Dambe ne da mai dambe, mai ƙarfi sai tarko. Dambe ne da mai dambe. Gashi nan Autan na Aisha, ɗan Alin arewa, ɗan Alin arewa, Autan na Aisha, ɗan Alin arewa, Autan na Aisha. Ga damben nan, kowa ya san kowa, inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. La ilaha illallah. Jama'a, ku duba dambe fa, 'yan dambe ku koyi irin wannan aikin, babu gudu sai yaƙi. Ka mai ƙarfi, mai ƙarfi hukuncin Allah, mai ƙarfi hukuncin Allah, mai ƙarfi hukuncin Allah. Hankalin arewa, Alƙur'an babu wasa aiki naki. Na gaya ma daga an gama wannan da ko baya ba ta gani ba.
Ashe kai da
Garin mana ya koma na biyu, Allah ya kawo da ko sai mai wallahi a sana share ka Alhaji Abu na kallon ku. Ta wannan nan ba da an dawo sama za ta biyu. Mun je ka tsakanin da arewa da shi da Bello Kuti da Aisha, Autan na Aisha shi da Gurmada. Ɗan Arewa shi ne ɓangaren Jamus.
Yana tashi kuma yana laifi daga nesa ba. Da ƙarfi.
Kare Benin.
Ka koma can
Autan na Aisha, ɗan Ali Zaki, Ɗan Ali Zaki.
Ba laifi daga nesa.
Targaɗe kare Allah ya kiyaye. A saki, ba filin sa gano ba ne, a saki. A saki. Targaɗe kare Allah ya kiyaye.
Damben ku ba abu da
Allah ka ba mu rabo sa'a. Ba mu yan dambe. A tsaye da gaba a biya yan kallo. A tsaye da gaba a biya yan kallo. Kallo. Tsakanin Autan Aisha dan Alan arewa. Targaɗe kare Allah ya kiyaye. Ba a riƙe hannun dambe. Saboda haka ga damben nan dai. Tsakanin dan Alan arewa da shi da Autan Aisha. Ga damben nan dai ana cewa abin ba daɗi hura da gishiri. Targaɗe kare Allah ya kiyaye, faɗuwa ko da ta yan bari ce Allah ya kawo ta. Wanda ya buge iska Allah shi ya san mai.
Da na aiki da kyau da kyau.
Kuma ga shugaban ɗauke ɗauke nan, amma ba da kyamara bidiyo. Ga hinan yana ɗauka. Ga dan nan dai. Tsakanin ɗan Alin arewa da shi da Autan na Aisha. Tare da kariya Allah ya kiyaye faɗuwa don yan dambe. Allah ka ba mana sa'a. Ga dan nan dai.
Autan na Aisha yana ci gaba da hawan kari.
Allah ya kiyaye. Tsakanin Autan na Aisha da ɗan Alin arewa.
Ɗan Ali, Ɗan Ali, Ɗan Ali Zaki, Ɗan Ali ɗan Shago.
Ga dan nan dai.
Ga ɗan Benin. Gasu da suna ciwa, gasu da suna ɗauki ba daɗi.
Kariya Allah ya kiyaye. Ake a dawo da ke ne a saki.
A tsaye gaba a biya kallo. Ga nan ba nan ne. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. A tsaye gaba a biya yawan gidan mai kallo. Allah ka ba mu rabon sa'a. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Daidai daidai. A tsaye gaba a biya yan kallo.
Sai kuma shi shagon Hashimu faɗan banza.
Tsakanin Bahaushen autan nan manza da shi da shagon Hashimu. Shagon Hashimu shi ne ɓangaren Gurmada. Bahaushen autan nan manza shi ne ɓangaren Jamus. Targaɗe kariya, a daina gaba biya yan kallo. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu da sa'a. Ga nan nan dai. Ga nan nan dai. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Tsakanin ga nan nan dai ana cewa targaɗe kariya, Allah ya kiyaye.
Shagon Hashimu, Bahaushe na autan ɗan Musa, shi ne sanye da hular saki a kansa, hannun hagu mai kallo, mai safa a kafansa, sai Shagon Hashimu, hannun dama mai kallo, sanye da gajeren wando baki.
Tsakanin Bahaushe a autan nan banza da shi da shagon Hashimu. Ga nan nan da ya targaɗe kariya, Allah ya kiyaye, Allah ka ba mu rabon sa'a faɗa a nan ɗan dambe. A daina gaba a biya yan kallo. Targaɗe kariya.